Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labarin Asaradin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Ita dai Karima, babban ɗan Atiku ne yake bata labarin irin gamo da katar da yarinyar ta yi, tare da faɗa mata irin tarin dukiyar da mijin ɗiyar ‘yar uwar ta ta yi tara. Dan autan majiya ya ji ana faɗin shi kansa bai san yawan tarin dukiyarsa ba. Wannan yasa ya ce mata ta je ta roƙi ‘yar uwar ta ta gafara, kar a yi wannan tafiyar babu su a ciki. A gidan yarin da aka aje Safina kuwa, sosai Safwan ya sa aka saki masu ƙaramin laifi wanda har Anti Hindatu ta ji sunanta a ciki. A kuma wannan gidan ne aka kai Kabir da su Zuli, sai dai ita ma tana ɓangaren mata. Kabir ne zaune cikin yunifom ɗin gidan yari da ɗan wani ƙaramin hoto a hannunsa. Hoton Safina ne wanda take sanye cikin yunifom ɗinta na boko, riga da hijab ne fari, sai wandon ta pink. Wannan hoton kuwa tun shigowarsa gidan shine abokin hirarsa, ko yanzu kallon hoton yake yana sambatu, faɗi yake, "Safna, ki yi haƙuri, wallahi ban san cewa a wannan wunin ranar kin samu matsala da ɗan uwana ba, har ta kai ga kin furta kalmar kisa a gare shi ba. Wallahi Safna, da ba za mu kawo muku ziyara a wannan daren ba. Sam kada ki zarge ni, na aikata hakan ne a cikin rashin sani. Ki jira ni, kin ji ko? Zan fito a wannan gidan very soon. Zan tafi da ke wata sabuwar duniya mu yi auren mu a can. Za mu gina rayuwa mai kyau da tsafta, wanda a nan ne zaki gane illar zallar san da nake yi miki. Zan baki kulawar da wancan azzalumin ya gaza baki. Dan Allah Safina, ki jira ni, kin ji ko?" Wani daga cikin 'yan ɗakin ne ya kalle shi tare da faɗin, "Yanzu kai akan wannan yarinyar ne ka saka kanka a hallaka har da kashe ɗan uwanka a kanta?" Wani mugun kallo Kabir ya watso masa tare da faɗin, "Kwarai kuwa, don haka kai ma ka iya bakinka a kanta, domin zan iya kashe kowa wallahi." "A'a, wallahi ba dai kowa ba," ɗan saurayin ya faɗa cikin jin zafin maganar Kabir ɗin. Wata uwar shari'a Kabir ya yi wa saurayin tare da kai shi ƙasa ya fara jibgarsa. Su kuma sauran mazan ɗakin suka fara kiɗa da kwanukansu na cin abinci, alamar wanda ya gaji shine zai bari. Jin za a yi kisan kai ne ya sa a take sai ga masu kulawa da su sun shigo ɗakin. Na aka fito da su aka saka kowa aikin wahala kamar yadda aka saba hukunta dukkan wanda ya yi laifi. A gidan sa Abdul kuwa, baban Abdul ɗin ne yake zazzagawa maman Abdul maganganu akan cewa duk ita ce ta zuga shi ya ci wa abokinsa mutunci har gida. Gashi dai har kullum mai gaskiya shi ke da nasara, gashi ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko. Cikin masifa maman Abdul ke faɗin, "Dakata malam, kawai dai ka faɗa min cewa kwaɗayin arzikin da suke ciki kake, ko kuma kana nufin ka zaɓi wata banzar abotar ku sama da 'ya'yanka? Aiko wallahi ka ji kunya. To ka sani tsakanin da zuri'ar Adamu sai dai Allah ya isa. Tun da gashi dai sun saka ma bala'i, yanzu ba gashi ba tana fita ta kabar ta ƙarya, na ji suna zancen ɗaura mata aure da wani, wanda hakan ya sa na yi saurin sakawa aka kwashe min duka kayan ɗakin nata. Ashe ma ko ta kan kayan ba za su ba tunda an samu mai kuɗi. To a dai ba a sannu." Shi dai Abbu shiru ya yi, duk nadamar cin zarafin da ya yi wa abokin nasa ya dame shi. Mama kuwa masifa kawai take yi tare lailayo zagi kala-kala. Tana aikawa zuri'ar Adamu da shi tamkar wata zarariya. Ganin abin nata ba na ƙara ba ne ya sa Abbu ya fita gidan gaba ɗaya. Yau tun safe ya tashi ya fara shirye-shiryen barin ƙasar, don so yake ya isa da wuri a buga wasan, sannan ya nufi gidan antin tasa ya duba lafiyar bebinsa. Sosai yake jin yayi missing ɗinta. Badra ce ta turo ƙofar ta shigo, ɗan juyowa ya kalle ta kafin ya maida hankalinsa ga abin da yake yi, wato ɗaura agogo a tsantsiyar hannunsa. Cikin isa da takama ta ƙaraso kusa da shi tare da tsayawa a gefensa tana faɗin, "Ina so zan yi magana da kai." "Okay," ya faɗa ba tare da ya sake kallonta ba. Ƙure shi ta yi da idanu, sanye yake da suit masu ruwan kofi, sosai kayan suka haska fatar jikinsa. Wani irin kyau ya yi mata, don haka ta kasa cewa komai. A hankali ta taka ta bayansa ta rungume shi. Jin yadda ta yi wani hugging ɗinsa ne ya sa ya ɗan taɓe baki. Hannuwansa ya sa ya kama hannunta da ta yi masa rumfa da su, ya riƙe su tare da juyowa yana fuskantar ta. Ganin yanayinta ya sa ya ƙure fuskarta da kallo tare da faɗin, "Lafiyarki kuwa?" Sake faɗa masa ta yi ta rungume shi. Ɗago ta yayi tare da faɗin, "Idan wannan sharman ne ya kawo ki gurina, ina da aikin yi," ya faɗa yana ɗan janye ta daga jikinsa. Cikin takaicinsa ta ce, "Wai Safwan, me yasa san baka damu da damuwata ba ne? To ka sani a yanzu dai ina buƙatar haƙƙina a gare ka." Har zai ɗauki wayarsa da ke kan side drawer sai kuma ya fasa tare da juyowa ya kalle ta kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya matso kusa da ita ya ce, "Ki fita a ɗaki na kafin ni na fitar da ke, ko kin zo ki yi min dole ne kamar yadda kika yi a daren ki na farko?" Cikin takaici take kallon sa tare da faɗin, "Safwan, ni fa ba hoto bace aka kawo maka a gidan nan da zaka kalla ka ɗauke kai. Idan kuma so kake na kai ƙarar ka gurin daɗi, to zan kai." Cikin kallon baki da hankali ya ce, "Idan har baki gyara muggan halayenki ba, to ki sani irin wannan zaman yanzu muka.
Fara. Wani irin kallo take bin sa da shi. Cikin ɗan ɗage girarsa ya ce, "Wait Badra, akwai matsala ne?" Cikin rasa abin cewa ta ce, "No," tare da bin bayansa da kallo har ya fara fita bedroom ɗin. Dan sauri yake, ya ga Fawaz sai kiransa yake yi. Kan gadonsa ta faɗa ta fara kuka sosai tare da sambatu tamkar wata zarariya. Safna da Basma ne zaune a tsakiyar falo. Game suke yi da kwamfuta wacce Anti Zaituna ta siyo musu jiya da suka fita shopping. Safna sai game over take yi, Basma na mata dariya. Ita kuma tana rigimar cewa bata faɗi ba sai ta sake, idan ta sake ɗin ma faɗuwa take yi. Anti Zaituna ce take sakowa daga sama. Sanye take cikin wani tsadaddan leshi green color, sai wani farin glass da ke sanye a kyakkyawar fuskarta, sosai ta yi kyau abinta. Safna ma lace ɗin ne a jikinsu iri ɗaya ita da Basma, pink color riga da skirt, sosai ɗinkin yayi wa Safna kyau. Kallon sa Anti Zaituna ta yi bayan ta ƙaraso tsakiyar falon tana faɗin, "Wai Basma, kin fara koya ma yarinyar nan rashin ji ko? To ai duk na kusa kai ku makaranta, dukkaninku na huta." Yar dariya Basma ta yi tare da faɗin, "Ai dai wuni kawai za mu yi a can mu dawo gida. Sannan kuma sai Ibtihal suna nan dawowarsu tare da Yaya Faruk." Yar dariya ita ma Anti Zaitunan ta yi tare da faɗin, "Su ma dai na gaba zama za su yi ba ko? Duk school za ku tafi ai, dan ni ma wannan week ɗin zan koma aiki na." Nan dai Anti Zaituna ta zauna tana kallon shirman su, sosai take musu dariya, ganin ita da Basma an rasa babba, duk da kallo ɗaya za ka yi musu, kasancewa Basma ta girmi Safna. Wayar Anti Zaituna ce ta ɗauki ƙara. Ɗauka ta yi tare da karawa a kunnenta tana faɗin, "Wa alaikas salam." Bayan sun gaisa ne daga can Safwan ya ce mata sun shigo Egypt, idan sun gama buga wasa zai shigo. Cikin murna Anti Zaituna ta ce, "Ka yi alƙawari?" Daga can ya ce, "Na miki alƙawari." Sosai Anti Zaituna ta yi murna duk da ta san ƙarshen zuwan nasa akan matarsa ne. Wata zuciyar ce take raya mata, to idan ya zo ya ɓata miki shirin kifa, ina gaskiya ba zan bar shi keɓe da yarinyar batun yanzu. Saboda duk irin san da yake mata, na tabbatar zai so ta fiye da haka. Wannan yasa suke son ƙara ɗaga darajar ta idan mijin nata, musamman da ta kula yarinyar ita ce farin cikinsa. Tashar da aka kamo wasan buga bal ɗin nasu ta kamo kafin suka fara hasko wasan, kallon su ta yi tare da faɗin, "Oya, ku zo mu tafi kicin, yau muna da babban bako." Anti Zaituna, wane ne zai zo? Basma ta tambaya tana kafe Anti Zaitunan da ido. "Brother ne." Murna ta shiga yi sosai. Safna kuwa gabanta ne ya faɗi, a ranta tana raya dama da gaske yake zai zo. Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Allah ya kawo shi lafiya." Nan suka fara aikin haɗa masa daddaɗan girki kafin zuwansa. Bayan sun kammala komai ne Anti Zaituna ta ce su kwashe kulolin a jera a dining table. Sai da suka kammala jera kulolin sannan ta ce su je su yi wanka. Bayan sun yi wanka ne Anti Zaituna da kanta ta ciro wa Safna wata tsadaddiyar atamfa riga da skirt, ta ce su za ta sanya. Sosai kayan suka karɓi jikinta. Simple makeup Basma ta yi mata sosai Safna ta fito abinta. Anti Zaituna ta ce, "A gaskiya matar brother, idan kika yi shekara ɗaya a nan zan so ganin yadda zaki koma." Inye irin wannan kyawu haka? Murmushi Safna ta yi dan ko ita ta ga kyawunta. Ta ce, "Idan kun ƙarasa kimtsawa ku same ni a falo." Ta faɗa tana fita bedroom ɗin. Basma ce ta kalli Safna ta ce, "Ni fa na ga kin fi ni kyau." Yar dariya Safna ta yi tare da yi mata gwalo. Dariya ita ma Basman ta yi tare da faɗin, "Allah kuwa zancen Anti Zaituna gaskiya ne. Idan kika shekara ɗaya a ƙasar nan shikenan sai mun yi da gaske kafin mu gane ki. Ke dai kika sani." Safna ta faɗa tana sanya hijabinta tare da faɗin, "Ni ma ki same ni a falo." "Au, ba za ki jira ni ba?" "Eh," Safna ta faɗa tana fita daga ɗakin. Yar dariya Basma ta yi tare da faɗin, "Zan rama ne yarinya." Ko da ta isa falo har an fara haska wasan, don haka ta zauna a ranta tana raya wannan uban taron ko ta yaya ma za ka gan shi oho. Ai kuwa kamar ta roƙi su hasko mata shi, sai ga mijin nata an hasko shi, sai zabga gudu yake yi da ƙwallo. Sauran wasu zaratan matasa da suke bin sama da gudu don son ƙwatar ƙwallon daga gurinsa. Ganin yadda ya dage ya hana bal ɗin ne ya bata dariya, don haka ta ɗan murmusa a ranta take raya wannan ai sai idan kana da ƙarfi. Kallonta Anti Zaituna ta yi tare da faɗin, "Ai wannan mijin naki ɗan naci kenan. Yanzu tunda kika ga ya riƙe bal ɗin nan ba zai bar su sake taɓa ta ba har sai." Shiru ta yi jin wani ihu da aka ɗauka a cikin tangameman tivin. Basma da isowarta kenan falon ita ma ihu ta saki tare da tsallan murna. Kallonta Anti Zaituna ta yi tare da girgiza kai. Sau uku yana warga ƙwallo a raga. Wannan yasa a karo na ukun ne 'yan team members ɗin nasu suka yi sama da shi suna murna. Bayan tashi daga wasan ne motocin da suka kawo shi suka taho ɗaukarsa. Bayan sun ɗauko shi ne suka nufi gidansa da ke ƙasar. Sauri-sauri ya fara shiri don sosai zuciyarsa take muradin ganin sahibar tasa.
Suna zaune a falo suka fara jin dirin motocinsa. Anti Zaituna ce da Basma suka nufi ƙofar fita falo. Ganin Safna bata biyo bayan su ba, yasa Anti Zaituna ta kalli tare da faɗin, "To ke ba za ki zo mu tarbo mijin naki ba ne ko me?" Ta faɗa da murmushi ɗauke a fuskarta don ta san cewa kunyata take ji. Cikin jin kunyar Anti Zaituna ta tashi ta bi bayan su. Nan suka nufi compound don tarbo ɗan uwan nasu. Yana fitowa mota da gudu Basma ta sheƙa da gudu ta rungume shi tare da faɗin, "You are welcome, my elder brother." Ɗago ta yayi da murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "Thank you, my dear." Kusa da Anti Zaituna ya matso, idansa akan Safna wacce ke tsaye ta kasa zuwa kusa da shi. Murmushi yayi tare da dawo da kallonsa gurin Anti Zaituna cikin mamaki ya ce, "Antina, na ga yarinyar nan ta fara haskawa, me kike bata ne haka?" Yar dariya Anti Zaituna ta yi a ranta tana faɗin, "Sai mata shekara a ƙasar nan zaka sha mamakin ta." Kallonta Anti Zaituna ta yi tare da faɗin, "Ki zo ki gaida mijinki kin ji?" Kusa da shi ta tako a hankali, shi kuma idansa na kanta har lokacin, wannan ya sa kanta a ƙasa ta ƙaraso gurinsa tare da faɗin, "Sanda zuwa, ina wuni?" Murmushi yayi tare da faɗin, "Yawa baby na, fatan kina lafiya." Shiru ta yi bata ce komai ba. Murmushi suka yi ganin yadda duk take kamar a tsorace, wanda hakan ya ƙara ma Anti Zaituna ƙarfin gwiwar son wayar da yarinyar, dan a dai wannan kunyar tata da rashin wayewar ko shi ɗin wata rana gajiya zai yi da halayyarta. Hanyar shiga suka nufa don shiga falo. Gurin shiga falon ita ce a baya saboda rashin saurin tafiyarta. Dan tsayawa ya entrance ɗin har ta ƙaraso, kamo hannunta yayi tare da janyo ta kusa da shi ya ɗago fuskarta tare da kallon kyakkyawar fuskar tata. Sosai ta yi masa kyau duk da a cikin hijabi take har ƙasa. A ransa yana son mace wacce za ta bashi kulawa, shi ma ya bata kulawar. Sai dai ya san ba zai samu hakan ba saboda ya kula yarinyar kunyarta ta yi yawa, amma a duk yadda take zai iya zama da ita, shi ita yake so ba wani abu nata ba. Rintsa idonta ta yi tare da ɗan turo bakinta, wanda hakan ya sa Safwan ya ji wani iri a jikinsa. "Dama Maryam ta faɗa min ke shagwababbiya ce ko?" Ya faɗa cikin canzawar murya. Dan a take ya ji wani canjin yanayi a jikinsa. Ɗan gyara labban nata ta yi tare da faɗin, "To mu shiga kar su anti su ga mun tsaya." Murmushi ya yi tare da kama hannunta suka shiga falo. A ransa yana raya, anya zai iya haƙura har sati 2 kuwa? Suna shiga falon ta janye hannunta daga nasa, sakar mata hannu yayi tare da kallonta. Sun koyar da kai ta yi ba tare da ta yadda sun ƙara haɗa idanu ba. Da kiran ta Zaituna ta matsa masa ya ɗan ci farfesun kifi wanda sai tashin ƙamshin kayan yaji yake yi. Bayan ya gama ne suka ɗan zauna a falon suna tattaunawa game da matsalolin kamfaninsa da ya fita harkar su baya bibiyar komai saboda ayyukan da suka yi masa yawa. Dan ma Fawaz yana taimakonsa da kulawa da wasu kamfanonin, amma a wannan lokacin ya yi alkawarin zai ɓata lokaci don bibiyar dukkan wani kamfaninsa da ke gida Najeriya da ma waɗanda ke ƙasashen duniya. Haka da Anti Zaituna take ta bashi shawarwari tare da yi masa bayanin ci gaban da ake samu a hospital ɗinsa da ke nan Egypt ɗin, wanda ita ya mallaka wa kula da shi gaba ɗaya, don a nan take aiki ita ma, kasancewar mijinta a nan ƙasar yake aiki. Ko da ya tashi tafiya, Safna ta sulale ta shige bedroom ɗin Anti Zaituna ta yi baccinta a can. Basma kaɗai ce idon ta biyu tana danne-danne a laptop. Sosai hakan ya yi wa Anti Zaituna daɗi, don ta ji har da yana faɗin zai tafi da ita ta ga gidanta da ke nan ƙasar, a ranta take rayawa wai ni zai raina wa hankali ko kuma ya min wayo. Cikin ɗan marerece fuska ya ce, "Anti ki tashe ta mana. Kawai fa zan nuna mata tsarin gidan ne sai mu dawo. Kar ka damu brother, ni ma zan iya kai ta sai ta ga komai. Ko ba haka ba?" Shi dai shiru yayi idansa akan saman dan gani yake kamar za ta sako. Babu yanda ya iya haka ya bar gidan. Gashi yau ɗin nan flight ɗinsa zai tashi. Dan akwai wani meeting da za su yi a babban kamfaninsa na shinkafa, sannan za su yi baki daga ƙasar Chadi, wanda sosai mutane suke siyan shinkafar duk yawanta a kamfanin. Wannan ya sa Fawaz ya dame shi sai sun koma an yi meeting ɗin da shi. Amma fa shi kam dai idan bai samu yanda yake so akan matarsa ba, sai dai Fawaz ɗin ya tafi a yi komai a gabansa. Wannan shine abin da ya raya a ransa dan ya yi alƙawarin sai ya samu keɓewa da iyalinsa. Wayarsa ya ɗauka daga gun da take ajiye, ya yi dialing number Basma. Ringing ɗaya Basma ta yi picking tare da faɗin, "Yaya, lafiya dai?" Ta faɗa dan ganin yanzu ya fita daga gidan. Cikin yanayin damuwa ya ce, "Basma, please ki tada min yarinyar nan, ki san duk yadda zaki fito min da ita." Cikin ɗan yanayin firgici Basma ta ce, "Yaya, amma fa Anti Zaituna ba ta barin mu fita ko ina, na dai faɗa miki ki san yadda zaki yi ku fito." Nan ya bata address ɗin gurin da za ta kawo masa matarsa tare da kashe wayarsa. Basma dai ta shiga tsaka mai wuya sai kai kawo take yi don ta san halin yayar tasu da sanya dokoki. San ba ta yarda da fita babu dalili. Tana cikin haka ta ji muryar su Ibtihal diyar Anti Zaituna tare da Babban yaronta mai suna Yasir. Ibtihal yarinya ce 'yar kimanin shekaru 6, sai Yasir ɗin ɗan kimanin shekaru 12. Cikin murna suka rungume Basma bayan shigowarsu ɗakin. Ibtihal ce ta kalli Basma tare da faɗin, "Anti Basma, kin ga na siyo miki tsaraba." Dan washe baki Basma ta yi tare da faɗin, "Inye, ki ce dai ni 'yar gata ce, to ina tsarabar wannan?" Ta faɗa tana nuna mata Safna wacce take kwance a gefen gado tana baccinta, ba ta ko tsoron ta faɗo. Dan kallon Safna Ibtihal ta yi tare da faɗin, "To ai sai yanzu mam take ba mu labarin ta." Ta faɗa tana dawo da kallon ta gurin Basma. Cikin samun mafita Basma ta ce, "Yauwa, to ki ce wa mam zaki sha ice cream, sai ki siyo ma ita ma wannan ɗin." Cikin farin ciki yar yarinyar ta ce, "Eh fa Anti Basma, sai mu kawo mata ko?" A'a, tare da ita za mu tafi ai. Yasir iyayen muskilanci shi dai kala bai ce musu ba. Kallonsa Basma ta yi tare da faɗin, "Na san halinka kai sarkin faɗar gaskiya, wallahi idan ka fita ka ɓata min shiri na har kai sai yaya ya haɗa da kai idan takamar ka mugun hali. Oya Ibtihal, maza fita ki fara shirin ki, bar ni ma na fara nawa." Da gudu yar yarinyar ta fita wacce ke sanye da wata yar farar riga sai dogon wandon jeans baki, kanta babu ɗan kwali sai wasu ƙananan kitso da aka yi mata wanda sun ji bit sosai. Bin bayanta Yasir yayi suka bar ɗakin, ita kuma Basma kusa da Safna ta matso tare ɗaka mata duka a gefen cinyarta tana faɗin, "Maza ki tashi, kin je kin saka na a masifa, ke kina nan kina baccinki." Da sauri Safna ta tashi, saura kaɗan ta faɗo daga kan gadon don dama a bakinsa ta kwanta, tana faɗin, "Allah sarki, ɗaukar alhaki ko Basma, au ɗaukar alhakin ki ma nayi kenan, to ki tashi mu je na raka ki ki kashe wutar da kika kunna." Ni fa Anti Basma ko kicin ma ban ƙara shiga ba wallahi. Safna ta faɗa tana turo baki dan sosai ta fara jin daɗin baccin nata. A ran ta faɗi take ta je ta wanta da mutum a baccinsa. Dan duk zatanta Basma tana nufin ta bar gas ne a kunne. Dariya ce ta kama Basma ganin yadda take cuno baki tana kunkuni tare da faɗin, "Ai da dai kin adana wannan shagwabar taki, yanzu zan kai ki gurin da za ta yi miki amfani." Cikin kallon ina kuma zaki kai ni? Safna ta ƙure ta da idanu. Kusa da ita Basma ta matso tare da miƙa mata wayar ta da ta kira nambar Safwan da ita. Kara wayar ta yi a kunnanta, daga can Safwan ya ce, "Baby na, ki zo ki ga gidanki na ƙasar nan, kin ji ko?" To ta ce daga can ya kashe wayar. Nan Basma ta amshi wayar tare da yi mata bayanin dabarar da ta haɗa don su samu su fita. Ita dai Safna san bata so fitar nan ba, to amma yaya za ta yi? Dole ta tashi suka hau shiri. Anti Zaituna ce ta turo ƙofar ɗakin nata ta shigo. Saɓanin da take ɓangaren mijinta. Don fitar motocin Safwan babu jimawa nashi suka sanyo kai. "Basma, yan sai ki biya wa Ibtihal ku fita shan ice cream bayan naga kina karatu ne a laptop." Ita kuma fa bacci take yi, wane ne ya tashe ta? Anti Zaituna ta faɗa tana kai idanta gurin Safna. Da sauri Basma ta ce, "A Anti Zaituna, dama tana jin mu shine ta ce ita ma za ta bi mu." To shikenan, ku yi sauri, bara na faɗa wa driver ya zama cikin shiri. Haka suka shirya, Basma sai barin turare take yi wa Safna a jiki, dan ita ce ma ta yi mata kwalliya. Babu yanda Basma bata yi da Safna akan ta sanya mayafi ba, amma ta kasa dan bata iya yafa shi ba. Dole hijabin da ta sanya suka nufi main palo. Kuɗi Anti Zaituna ta basu, nan suka nufi harabar gidan. Sai da ta ga fitar motar tasu sannan ta dawo falo, wanda daɗin Ibtihal ne kaɗai zaune yana kallo. Bayan sun gaishe shi ne suka fita. Suna fita Basma ta kira Safwan, nan take faɗa masa sun fito. Safwan da ke zaune a cikin motarsa yana sauraron karatun Alƙur'ani, a take ta da motarsa ta nufar restaurant ɗin da ya ce Basma ta same shi. Ai kuwa kusan a tare suka isa, don ko minti 2 bai yi da faka motarsa ba sai ga tasu ta faka. Ita dai Safna sai raba idanu take don ganin tsaruwar gurin da suka shigo. Fitowa ya nufi motarsu, nan ya buɗe ta gefen da Basma take. "Fito," ya faɗa bayan ya buɗe murfin motar. A hankali ta fito, ya mayar da murfin ya rufe. Hannunta ya kama sannan ya ɗan rankwafa ya leƙa kansa cikin motar yana faɗin, "Ku jira ni, bar na siyo muku ice cream ɗin, sai driver ya mayar da ku gida." Bai jira amsar su ba ya nufi motarsa da Safna. Buɗe motar ya yi sannan ya ce ta shiga ta zauna ta jira shi yana zuwa. Ita dai babu yanda ta iya, dole ta shiga motar wacce sai tashin kamshi take yi tare da sanyin AC. Cikin haɗaɗɗen shagon sai da ice cream ɗin ya nufa, wanda duka gininsa na glass ne. Bayan wasu 'yan mintoci sai gashi ya fito. Wasu yaran aikin gurin suna riƙe da ledoji masu tambarin kamfanin shagon. Motar su Basma ya nufa ya miƙa musu nasu. "Yaya, za mu jira Anti Safna a nan ne?" Dan ita duka zatanta Za su yi wata maganar ce. Wani kallo ya watsa mata wanda ya sa ta janye idanta daga kallon da take yi masa. Umarni ya ba direban nasu akan ya mai da su gida. Nan direba ya ja motar ya fita harabar gurin. Safna tana ganin fitar motar su Basma hankalinta ya tashi, hawaye ta ji sun gangaro mata, hannunta ta sa tana sharewa. Jin shigowarsa ne ya sa ta yi saurin haɗiye kukan da ta ji ya zo mata, tare da sunkuyar da kai tana jan hanci kamar wata mai fama da mura. Murmushi ya yi tare da zuba mata idanu yana karantar yanayinta. Janyo ta yayi jikinsa tare da faɗin, "Oh baby na, kuka kuma? Zan fa kai ki ga gidanmu ne wanda za mu dinga sauka idan mun zo ƙasar nan, ko ba kya so?" Cikin muryar kuka ta ce, "Ina so." Dariya yayi dan jin yanayin maganar tata wanda ta yi tamkar cikin shagwaba. Hakan ne ya sake dilmiya shi cikin wani irin shauƙi. "Baby na," ya kira sunanta cikin wata irin kasalalliyar murya. Bata amsa ba, sai dai ta ɗan motsa jikinta daga lafewar da ta yi a cikin ƙirjinsa alamar tana jinsa. "Baby na, ba za ki tanka ni ba?" "Na'am," ta amsa, sannan ya ci gaba da faɗin, "Kin yarda mu je ki ga gidan naki?" Gyaɗa kai ta yi alamar ta yarda. "To ɗaga ni na ja motar, ba daɗewa za mu yi ba ai." Bayan ta gyara zamanta ne ta ja motar suka bar gurin. Ita kuwa Safna sarai ta gano nufinsa, sai dai ya za ta yi ta fita daga hannunsa lafiya, don shi ne tunaninta. Domin kuwa bayanin da Anti Zaituna ta yi mata daram ya zauna a kunnenta, musamman da take faɗa mata cewar idan ta bari ya kasance da ita a haka babu wani gamsasshen gyara a jikinta, to soyayyar da yake yi mata za ta gushe, saboda duk irin yadda miji yake son matarsa, idan baya samun abin da yake so, to soyayyar tasu za ta dinga ja baya ne a maimakon ci gaba. Wannan ne yasa ita kanta ta yi alkawarin ba da haɗin kai, domin ta fuskanci gata ne suke ƙara nema mata a gurin mijin nata. Sannan har gyaran da Anti Zaituna ta ce idan ta koma Dada za ta yi mata na tsawon sati ɗaya ko biyu, duk sai an yi mata. Dan juyowa yayi ya kalle ta, ganin ta yi shiru, ga dukkan alamu tunani take yi. Hakan yasa ya ce, "Baby, tunanin me kike yi ne?" "Babu komai," ta faɗa tana wasa da 'yan yatsunta. Murmushi yayi tare da mai da hankalinsa akan tuƙi. Tunda ya saka hancin motarsa a gidan bayan mai gadi ya buɗe masa, Safna ta saki baki da hanci tana kallon wannan gida. Ganin yadda take kallon gidan ya saka shi farin ciki dan ya san ta yaba da shi kenan. Bayan ya faka motar ne a parking space ya fito, buɗe mata murfin motar yayi tare da kama hannunta suka nufi falon gidan. Ita dai Safna ba ƙauya ta koma don sai kalle-kalle take yi. Gaba ɗaya rabin ginin gidan da glass aka ƙera shi, komai na gidan fari ne. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.